Ashe bayan tafiyar su, ‘yan uwansu suka tattauna, aka ce ranar 7 a haɗa su a yi musu faɗa. Hakan ce ko ta faru. Ranar 7 aka sanya su a gaba, har mazansu aka soma nasiha. Kamar gaske, amma sai ya zama cin fuska. Domin da farko dai kamar gaske, sai wata cewa ta yi, "Jafar, kai ne babba, amma ka koma ƙarami." Ku ji rashin gaskiya da rashin ganin darajar ɗan adam. Ta ci gaba, "Abin da yasa na ce ka koma ƙarami kuwa shine Suleiman da ya ƙaninka ne, amma ya riga ka aure, shi yasa ya ƙwace girman. Ke kuma Zuhura, kin san dai Salma ta girme ki, dole ki bata haƙuri." Dole Zuhura ta haƙura don a zauna lafiya, ta ce, "Ki yi haƙuri." Ta ƙi amsawa. Shi ko Suleiman ya ce, "Wannan yarinyar muguwa ce, azzaluma ce, ba ta ƙaunar mu, na tsane ta, ban taɓa ƙin abu kamar ta ba, ba na son ta, ba na ƙaunarta, ba na kuma ƙaunar abin da ta haifa, muguwa ce sosai." Yana yi yana kuka. Duk hankalinsu ya tashi, aka shiga rarrashinsa saboda an ga magidanci yana kuka. Zuhura kan zuciyarta ta toshe. Ita da Jafar suka yi zuru-zuru ana aibata ta, tana ji tana gani. Dole ta kwashe 'ya'yanta suka koma gida. Ta yi kuka, ta yi kuka. Ƙanin mijinta baya son ta, ya haɗa ta da danginsu, su ma ba sa son ta. Da ƙyar Jafar ya rarrashe ta ya ce, "Zuhura, ina son ki, zan ci gaba da son ki don na san kin min halacci. Suleiman ba ke ce baya so ba, ni ne. Kina ji fa har ‘ya'yana." Sai ya sa kuka. Ita kuka, Jafar kuka. Haka suka yi ta yi, babu mai rarrashin wani. Ta kasa haƙuri, ta tafi gidan Din ta sanya masa kuka, ta sanar masa halin da ake ciki. Ya ce, "Ke ni kan wannan ƙanin mijin naki ya ishe mu, ya hana ki kwanciyar hankali, za mu san abin yi, dole mu je mu same shi, idan wani abu kike masa mu yi miki faɗa ki daina, saboda abin ya isa haka. Muna son ki fa, ba za mu bari suna miki haka ba." Baffa ya ji labarin abin da ya faru, sai hankalinsa ya tashi, ya ce, "Ni fa sha'anin Zuhura tsoro yake bani, dole mu sama mata mafita, abin ya yi yawa." To da safe misalin 11 na rana, Zuhura ta shiga wata unguwa talla 'yan kunne, ta kai wani gida da yake sun saba suna yi mata ciniki, sun saya. Garin ya yi hadari, suka ce ta zauna kan ruwa ya tare ta. Ta ce ta bar yara a gida, ba ta son su shiga ruwa su yi wasa, sauri za ta yi ta koma. Suka ce to. Ta fito kanta a ƙasa saboda sauri da take yi. Baffa ne tsaye jikin motarsa, sai ya hango fitowar Zuhura. Ya ce, "Oh, ina Zuhura kuma ta zo? Ko kama ce? Kai kama ce, don Zuhura ta fi haka cika." Ita duk bata kula ba, sai ta ƙaraso, tana ɗaga ido suka haɗa ido, ta ce, "La Baffa." Sai ga wani yaro a guje ya ƙaraso, ya ce, "Mai talla 'yan kunne, gashi kin manta a garin sauri." Ta sa hannu ta karɓa, yaron ya juya ya tafi. Baffa ya zuba mata ido, Zuhuransa ce ke talla 'yan kunne? Ko kuwa dai bai ji daidai ba ne? Baffa ya zuba wa Zuhura ido, ya dube ta sosai, ta yi baƙi, ta rame, ta fita daga hayyacinta. Lalle da gani tana cikin tashin hankali. Ita kuwa Zuhura, zuciyarta ce ke mata matsanancin bugu, tsoro da tarin fargaba sun duran mata. Kada baffan ta fa ya tsine mata. To ya za ta yi? Ita kan ba za ta iya rayuwa da yunwa ba, kuma ba za ta iya kashe aurenta ba, don ta san dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ita kan tana son Honey J ɗinta, ko da ganye yake yafawa za ta rayu da 'ya'yanta, don ta san irin illar rashin uwa ga rayuwar yara take. Kuma ta sani ba za ta iya cewa 'yan uwanta su taimake ta ba, saboda ba za su yi ba. Waye a cikinsu bai san halin take ciki ba? Sai dai a ware a gefe a zage ta, a zagi mijinta. Al'adar Bahaushe kenan a yanzu. Iska mai tsananin ƙarfi ta tashi. Baffa ya ce, "Zuhura ta wake tallar 'yan kunne? Ko ban ji daidai ba ne?"
Ina mijin naki? A iya sani na ba haƙƙinki ba ne ki ciyar da kanki. Iska ta ci gaba da kaɗawa yayin da ta rufe su, hakan yasa Zuhura ta sulale ta gudu ta bar Baffa a tsaye. Ya buɗe idanunsa da suka cika da ƙasa yayin da ya ji ƙirjinsa ya mishi nauyi. Ya shiga cikin mota babu shiri, sai ya sanya kansa tayari abin tausayi, kanshi ya sara. An bai sai ya ji idanun shi tamkar an watsa ruwan barkono ne a cikinsu. To abinka da babban mutum, domin babba tsoho ne, don dai jiki ne na jin daɗi ga kuma ilimin Islama da ya ratsa shi, shi yasa ba za ka ce ya yi hakan ba, domin fez yake da shi, ƙannan shi da yawa sun fi shi tsufa. Ikon Allah, Allah ka yayi wa yarinyar nan, na san Zuhura jarabta ce a gare ni. Allah ne ya jarabce ni da Zuhura. Allah na gode maka. Allah ka sa hakan shine mafi alheri a gare ni da ita. Allah ka kare min ita ga duk wani haɗari. Allah na san Zuhura ta ɓata mun. Allah idan don haka aka jarabe ta, Allah na yafe mata. Ya jima yana cikin motar har aka yi ruwan aka gama bai ma sani ba, yana can tunanin Zuhura. Da ƙyar ya ja mota ya isa gida yana tunanin da alhinin halin da ya ga Zuhuransa. Ita kuwa Zuhura wata tsoro da tarin nadama ya kama ta, ta isa gida tana sallama ta ga Honije ya taso. Yana fara'a ya ce, "Bebi na, duk tsoro ya kama ni, kada ruwa ya taɓa minki." Ta yi murmushi ta shiga ta zauna saman kujera ya dube ta. Tabbas akwai abin da ya taɓa mishi Zuhuransa. "Bebi na dai?" Yaran suka dube ta. "Sanda zuwa ummi." Yawwa. Ya zuba mata shinkafa da mai da yaji. Ta ce, "Honi sanda gida, har ka yi girki?" Ya ce, "Mm." Ta ce, "Na ƙoshi, sai dai an jima." Ta yi kwance ya zuba mata ido, tausayinta kawai yake ji a cikin zuciyar shi. Ya san ta yi yawo ne ta gaji. Ya sa hannu ya dafa ta ya ce, "Bebi na menene?" Ta yi kamar za ta yi kuka sai kuma ta dake saboda ba ta son ta yi kukan. Ga shi ga yara. "Ya dai? Don Allah faɗa min damuwarki." Sai ta shagwagwaɓe wai itan ta gaji. Ya dubi yara ya ce, "Ummin mu ta gaji, ku zo mu yi mata tausa." Sai suka soma matsa mata jiki. To to wani je ya isa haka," ta faɗa cikin sigar shagwaba. Daidai lokacin ruwa ya goce, kowa ya samu guri ya zauna, yayin da zuciyarta ta yi kunci, ta san yanzu Baffa na cikin damuwa, ta san babu wanda ya san tana talla, shikenan yanzu kowa zai ƙara kyamata, za su tsane ta, ita kan za ta haƙura da su har sai ran da suka neme ta. Ta sani ita ke son ‘yan uwanta, su ba sa son ta. Baffa ya so ta, ita ta kasa yi mishi abin da yake so. Dama ai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce duk abin da babba ya hango, yaro ko ya haure mi ba zai gano shi ba. Duk sai ta ji tausayin mahaifinta ya kama ta. Anya kuwa ta kasance mai adalci? Anya ta zama ‘ya ta gari? Anya kuwa ba haƙƙin Baffa ba ne yake damunta? Ta san dole Baffa ya zo mata, gobe dole da wuri za ta bar gidan, ba za ta taɓa yadda su haɗa idanu da shi ba. Ya ji ‘yarshi da ke ƙarƙashin igiyar aure ke talla? Anya ta yi wa Baffa adalci? To ya za ta yi? Ita ma dole ce ta sanya ta don ta rufawa kanta da mijinta asiri. Sai ta ji hawaye sun zubo mata. Sai da aka kammala ruwa ta fito ta yi alwala ta yi sallar magariba. Tana zaune tana addu'o'i har ta yi isha'i, ta yi shafa'i da wuturi, ta gyara yara, ta yi musu addu'a. Haka kawai sai ta ji zuciyarta ta karya da zuba masa ido. Duk sun yi bacci, tausayinsu ya kama ta. Tun suna yara menene Baffa bai tanadar musu ba, komai na jin daɗi. Ita kuwa jina ta yaran cikin talauci, cikin wahala. Da runtse ido hawaye ya zubo. Ta ce, "Oho, Safayan ka huta da ka mutu, ina ma ni ce na mutu na huta. Kai wannan rabon yaran nan rabo ne mai tsananin wahala. Ba na so nake ɓata wa Baffa. To yanzu fa ni uwa ce. Idan aka yi min abin da na yi, anya ko zan ji daɗi?
Anya ko na yi wa mahaifina adalci? Kai ina, ba zai yiwu ba. Ya zama mun dole na nemi afuwar shi ko zan samu sauyi a rayuwata. Amma kuma yanzu yana cikin zafi. Allah ka sanya mishi zuciya kada ya sake tsanata, don na san yanzu ne kan Baffa ya tsane ni cikin 'ya'yan shi. Ji ta yi an dafa ta, sai ta jiyo da sauri. Sai ko ta faɗa jikin shi ta fashe da kuka. Ya dube ta, "Bebi na, ya haka? Na san kina da damuwa. Ki faɗa min Zuhura, ba ni da kuɗi, ba ni da komai. Su yadda nake miki tana da yawa, ya zan yi na nuna miki ƙauna?" Ta ce, "Honi je, na yadda da ƙaunanmu, don Allah karkace amana ta, ka riƙe ni bilhaƙi da gaskiya, ka riƙe ni da ‘'ya'yana, kai ne uwarmu, kai ne ubanmu, ni da ‘'ya'yana, kai ne bangon da za mu jingina a jikin shi na ji daɗi. Wani duk lokacin da ka ci amana ta ina ji a jikina duniya za ta yi min dariya. Na san ai ranar tawa ta ƙare, don Allah kada ka nuna min halin maza da ake faɗa." To a yanzu kalaman Zuhura sun sanya misu jiki, sun kuma karya mishi zuciya, har ya ji ya kasa jura kalamanta. Ya sanya hannun shi rufe mata baki ya ce, "Zuhura, ki min addu'a kuma ki ci gaba da haƙuri, kin ji? Ni kullum addu'a ta Allah ya bani ikon da zan yi miki halacci." Ta ce, "Honi je, duniya ta yi min baki, anya rayuwa ta za ta inganta kamar ta kowa?" Haba Zuhura, ai wata rana sai labari. Da safe Hajiya mai gidan da suke ciki ta aiko kiran Honije, ya je. Ta ce tana tuni lokacin biyan kuɗin haya ya yi, kuma ga cikon wancan gida fa na marayu ne, ya yi ƙoƙari ya biya, idan kuma ba zai biya ba to ya bata gidanta. Yana dawowa ya faɗa wa Zuhura halin da ake ciki. Dole ta fasa bankin da take ajiya ta fito da kuɗin ciki suka biya haya da shi. Ragowar ta wuce kasuwa ta yi sarin kaya. Tana dawowa wani je ya zo mata da abinci, ya ce Nazi ya zo, ya ce wai mu je ni da ke, Baffa na kira. Yadda idanun Zuhura suka yi zuru-zuru ya sa shi kasala, bata ce komai ba ta dube shi. Wayaushe za ka wuce Garko ɗauran aure? Ya ce a jiya Suleiman suka wuce a motar shi, zan je sai na ga ya ce wai dukkansu za su tafi, sai na ga bai dace na bi su ba. Ta ce ni ma ina son na je bikin saboda duk 'yan uwanku babu mai kirkin Hajiya Batula. Ya ce to ya za a yi? Ta ce gobe sai mu wuce da 'yan kuɗaɗe na a hannu. Ya ce shikenan. Da daddare Zuhura ta kasa bacci, anya ta adalci a ce Baffa na kiranta ta ƙi zuwa? Ta kyauta kuwa? Zuciyarta ta gargaɗe ta kattaje saboda zuwan nata haɗuwa da shi tana nuna faruwar abubuwa da dama. Don haka ta yi amfani da shawarar zuciyarta ta bata, da safe suka wuce, dama yara cikin hutu suke. Sun isa Garko, dama idan sun je akwai sashen mahaifansa a can, kowa yana da ɗaki. Suka sauka, an karɓe su kamar yadda al'adar ƙauye take. Tun gurin biki ta buɗe sarƙoƙinta da atamfofi ta yi ciniki don kayan sun ƙare, ga kuma ribata a hannu. Ko da aka gama biki ta ce, "Wani je, ka bar mu a nan mu kwana biyu don ina jin daɗin garin." Ya sani sarai akwai dalilin da yasa ta gujewa gida, shi kuma baya son matsa mata. Ya dube ta ya ce, "Bebi na, kin san Baffa yana kiran ki, baki je ba kuma ki ce mu zauna? Kin ga Zuhura, ba zai yiwu ba, ba zan amince ba, dole ne ki zo mu koma. Ba zan so ki rabu da iyayenki ba, ba zan so ya zama kin rabu da su ba, saboda ita rayuwa gaba ake dubawa. Ki tashi mu shirya mu bi Suleiman tunda motar ta isa. Kin san ya sake mota." Tarin tsoro ya bayyana a fuskarta ta ce, "Honi je, kullum muke nan muna jingina jikinmu ana mana gori, ka basu su tafi domin akwai isasshen kuɗi a gurina, babu komai." Ya ce, a gaban ‘yan uwa ya faɗa, yanzu idan muka ƙi cewa za a yi kece fitinanniya, don Allah ki zo mu tafi. Ta ce, "Honi, ni ba zan bi ku ba, ka yi haƙuri ka je ka bi su kai da ‘ya'yanka, ni bare a cikinku ba zan shiga motar Suleiman ba." Ya zaro mata ido ya ce, "To me kike nufi?" Ta ce, "Ba zan shiga ba." Ya dube ta ido tsakar kai ya ce, Wai me yasa kike da kunnen ƙashi? Ko da yake inda sabo ya kamata na saba da halinki, domin ke ba kya jin magana. Ta ce, dakata Honije, kada ka taɓa mutunci na akan ƙaninka. Ya ce, to shikenan sai na zubar da mutunci na cikin dangina? Ta ce, haka ne Honije, sai yanzu nake gane wautata a rayuwa. Idan ma zagi na za ka yi ko duka na za ka yi kamar yadda ɗan uwanka ya saba, sai ka yi. A yanzu a cikin gidanku nake, sai ka yi min duk abin da zuciyarka ta faɗa maka. Ta haɗa kayanta tsaf, ya karɓe jakar ya yi waje, ya je ya sanya a cikin motar Suleiman yana wani mazurai. Yana fita ta yi sallama da mutanen gidan, ta ce za ta shiga gidan makota ta karɓo kuɗaɗen kayanta, daga nan za ta wuce. Su kuma yara suka shiga motar Suleiman su da wani je, ita kuwa ta yi tafiyarta a motar haya yayin da zuciyarta na suya. Lalle ma wani je ya fifita ƙaninsa da 'yan uwan shi a kanta, gashi ita kullum tana cikin wahala a kan shi, ta ɓata da nata dangin, ta kasa yi wa mahaifinta biyayya. Lalle akwai babban kuskuren da mafi yawan mata suke ta tafkawa. A gaskiya jikinta na bata anya nan gaba wani je ba zai iya cin amana ta ba. Ta yanke shawarar za ta je gida, koma menene baffa zai mata yayi mata. A yanzu tana ganin ko auren ya ce ta kashe za ta iya kashewa baƙar ta huta, ita ma da kuncin take ciki. A gaje ta isa gida, ta samu har ya yi wa yara wanka, ya gyara gida, ya sanya turaren wuta, gida fes, yara suna kwance akan kujera suna kallon katun. Ta shiga da sauri ya ce, kin iso? Sanda zuwa bebi na. Ta basar kamar ba da ita yake magana. Ya bi ta, bebi na sannu. Ya zuba mata ido yana lumshe su. Oh, su Honije, an san yadda za a ja hankalin Zuhura. Sai ta yi saurin sunkuyar da idonta. Ya miƙe, ya je ya dawo. Zo mu je na cuɗa ki, na ga kwana biyu ba kya fita idan kika yi wanka, na ga kin yi baƙi. Ta harare shi, ta miƙe, ta je ta yi wanka, ta ci shinkafa da wake da ya dafa. Ta miƙe kan kujera, magana Honije ta ɓata ranta. Kasa taɓuka komai ta yi. Lalle za ta je ga baffa tun kafin Honije ya sanya mata hawan ruwa, don tuni ƙanin mijinta ya sanya mata hawan jini. Kawai sai ta sanya kuka. Saboda takaicin ganin Zuhura na kuka ya sa yaran suka kewaye ta, sai da suka fashe da nasu kukan. Hankalin Jafar ya mummunan tashi ganin kukan Zuhura da yaran shi a yau. Ya dubi wani irin kuka da Zuhura take yi, kukan tana nuni da cewar an yi matuƙar ɓata mata. Ya dubi yaran, duk fuskarsu ta jiƙe da hawaye, zuciyarsa ta yi mishi zafi sosai. Cikin sanyin murya ya ce, bebi na, ki yi haƙuri don Allah, na san na ɓata miki, amma ni ba na son ‘ya'yana su tsani ƙanina. Kin ga su mata ne, kuma shi ɗaya ne da ni, ba ni da wani ƙani, kuma duk duniya ‘ya'yana ba su da ‘yan uwa da suka fi ‘ya'yan shi. Don Allah ina so ki natsu, ni ba zan taɓa yi miki abin da zan cutar da ke ba. Nasima ta sanya hannu fuskar Zuhura tana goge mata hawaye ta ce, Abba, me ya samu muka shiga motar Baba Suleiman ba mu taho da Ummi ba? Shi fa baya son ummin mu, mu ma ba ma son shi. Ya ji kamar Nasima ta caka mishi wuƙa. Ya zuba Zuhura ido tana faman zubar hawaye ya ce, Zuhura, ki shiru don Allah, ko me na yi miki ki min afuwa, ki yi haƙuri. Kina kuka yara suna yi, so kike su tsanne ni, so kike yara na su ringa zargina? Don Allah bebi na ki yi haƙuri. Kukanta ya daɗu da ta tuna wani lokaci da ya wuce. Suleiman ne ya ɗaga labulen ɗakinta yana faɗin ke tabbatacciya. Inda Suleiman ne ya ɗaga labulen ɗakinta yana faɗin ke tabbatacciya, ba na hana ki kitso a gidan nan ba, shine kika yi? Gashi na tsinci gashi cikin abinci na. Wallahi duk ran da kika ƙara ranki zai ɓaci. Karuwa wacce ta raina iyayenta. Take cewa, Suleiman, wai shin me na tsare maka a rayuwa ne ka sa min da zafi? Ya ce, ubanki mai dogon gemi. Ta ce, ai ya fi naka uban wanda shi bai tsayar da sunna ba. Ya kunduma mata ashar ta sanya kuka. Sai Sufayin ya ce, Ummi ki shiru, Na tsani Baba Suleiman, wallahi ba na son shi har abada, ba zan so shi ba saboda mugu ne, so nake na girma wallahi sai na ɓaɓɓalla shi. Babu ni babu shi tunda baya girmama min ku. Take kukanta ya tsaya babu shiri saboda ta san yaro da riƙo. Lalle ta yi kuskuren yin kuka gaban yara, kada su tsani Honije, ba za ta ƙara ba. Tun daga kan Sufiyan ta ɗauki darussa. To ganin ta yi shiru ya sanya Honije marere cewa ya shige mata yana nuna mata zallar soyayyarsa. Honije bai tsaya ba sai da ya tabbatar ya mantar da Zuhura a duniyar da take, bai batta da ɗigon baƙin ciki ba, ɗauke ta yi cak ya kai ta bedroom ɗinsu, sun kwana cikin farin ciki. To, gari na wayewa tun da sassafe ta tashi, sun shirya komai cikin farin ciki, ta dama musu koko, Honije ya fite so musu ƙosai, sun zauna sun ci suna hira, sun kammala ya dubi Zuhura cikin kwalliya, kamar ba matar talaka ba, duk jikinta ƙamshi ne ta ko'ina, riga da siket ne na atamfa a jikinta, gashin ta kwance har baya ya sha gyara. Ta dube shi ta ce, Honije, zan je gida wajen Baffa. Ya ce, a ya ce mu je ni da ke ko? Ta ce, haka ne, amma na fi son na je ni kaɗai, daga bisani ma je tare. Ya zuba mata ido yana kallon ta ya ce, saboda me kika ce haka? Ta ce, wani je babu dalili, ka dai bari na je. Ya ce, to shikenan. To da yake Jafar ba shi da zafi kuma baya da muradin da ya fi yau a ce ya faranta wa Zuhura rai, shi yasa san baya son ya ɓata mata, ko Zuhura ɓata rai ta yi sai ya rasa sukuni, don gani yake ya raba ta da duk wani jin daɗin da ta taso ciki ta zaɓe shi don tana son shi. Sai ya ce shi kenan. Ta ce, Honije, zan shiga kasuwa na yau sayayya. Ya ce, to ki dai kula, Allah ya sanya miki albarka. Ta yi murmushi ta miƙe tana haɗa wanke-wanke. Ya ce, no baby na, ki shirya kawai ki tafi don ki sami Baffa a gida kafin ya fita. Na yi wanke-wanken namu guda nawa ki? Ta ce, oh ni baby honey, na dai zama mijin. Yi saurin cewa, ni kuma na zama matar ba. Dukkansu suka fashe da dariya. To a yanzu Zuhura na da jari don tana saro har atamfofi har a gida ana zuwa siya, tana kuma rufa musu asiri yadda ya kamata. Ta shirya a cikin London Works, doguwar riga ɗinkin ya amshe ta, ta shirya tsaf ta fito. Wani je shi da yara suka raka ta har titi, sai da ta samu a daidaita sahu sannan suka juya. Tana cikin adaidaita sahu sai ta ji tsoro da tarin fargaba, bakinta ɗauke da addu'o'i har suka isa. Ta sauka ta biya shi, ta shiga cikin gidan. Mai gadin gidansu ya gaishe da ita, ta shige. Sai gabanta ya ba da ras ganin motoci hululu a gidan. Kai tsaye ta shige cikin falon gidan. Duk yawancin 'yan gidan duk suna nan. Ta yi sallama ta ce, lafiya na ganku? Duk suka zuba mata ido suna kallonta. Ta miƙe da hanzari, zuciya tana raya mata abubuwa da yawa. Ita kan bata san yadda aka yi ta isa ba. Ta dai ganta a falon Baffa, su ya Waziri da ya Nura suna tallafe da Baffa yayin da Abdallah yake ba shi abinci a baki. Gaban ta ya faɗi, tsoro ya kama ta. Shin ba dai Baffa ba shi da lafiya aka rasa mai faɗa mata ba? Lalle ta yadda ita ware ce a cikin 'yan uwanta, gashi duk sun taru babu ita. Ta san lalle idan Baffa ya mutu ta shiga uku. Sai ta sunkuya gaban shi tana kuka mai tsanani, tana faɗin, ni kan rayuwata ba ta da amfani, ni kan na shiga uku, ya zan yi da rayuwata? Baffa, na yi kuskure a rayuwa, na san ɓacin ran da na sa maka shi yake ɗawainiya da kai har ya kai ka ga wannan hali. Idan don ka ganni ina talla ne ka shiga wannan halin, wallahi ba zan sake yawon talla ba. Dama ina yi ne don na rufawa kaina da 'ya'yana asiri. Wallahi ko yunwa za ta kashe ni Baffa, ba zan fita yawon talla ba, don na san gani na cikin ƙasƙanci ya sanya ka shiga wannan hali. O ni Zuhura, ya zan yi da rayuwata? ‘Yan uwan gaba ɗaya suka zuba mata ido suna kallanta. Talla kike Zuhura? Wata irin talla? Kina cikin inuwar aure kike yawon talla? Ta ce, to ya zan yi, a aure ibada ne.
Rufe mana baki, in ji Yaya Nura. Mu za ki faɗa wa aure ibada ne? Tun kanki muka yi, faɗa mana inda aka ce mace ta ciyar da kanta. To masu haro, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina, wanda Zahra'u Baba ya kasai.